Ji a ƙarshen tafsiri daga bakin imam, wato haka yake. Ba shakka muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin kowa da komai, bisa ga ni'ima cikakka da ya yi mana ta ganin Ramadana farko kuma da ganin Ramadana ƙarshe. Ba shakka abubuwa sun gudana a cikin wannan wata waɗanda muke ta neman Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. ‘Yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata ranar buɗe wannan tafsiri, mun sani cewa akwai ‘yan uwanmu da dama waɗanda gaskiyar magana an yi tafsiri nan da su bara, bana ba a yi musu ni'ima ta su ga kansu a cikin wannan Ramadana ba, balle a yi wannan tafsirin da su. Mu kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana, ya ba mu dama da lokaci da rayuwa wadda muka ga kama a cikin wannan Ramadana, kuma an yi Ramadana da mu, gashi Ramadana ya tadda hannu yana muna bye bye. Fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da dukkanin mu muka aikata a cikin wannan Ramadana, kuma Allah ya sa ya kasance sanadin tsiran mu dukkanin mu baki ɗaya. Allah ka haɗa mu a cikin gidan aljanna. Yan uwa, kamar yadda muka saba irin wannan rana mukan gabatar da wani jadawali wanda shine za mu bi ya zama wani manhajin mu na rufe ainihin wannan tafsirin. To ko bana ma insha Allah tsarin haka yake. Daga farko muna da ainihin bayani na kammala wannan tafsiri na waɗansu ayoyi da muka raga jiya. Ga sunan imamu ya riga ya gabatar da wannan. Tare da shi akwai takaitaccen bayanin da har yanzu nan shi imamu da ya gabatar da wannan tafsiri da ya gabatar muna na abin da ya shafi zakatul fitri da kuma sallah ta idi wadda za mu gabatar in Allah ya so ba tare da kwanaki masu yawa ba. Na biyu, akwai bayanin shugaban majalisar malamai wanda su ne suka kai gwauro suka dawo mari, aka yi tsare-tsare na ganin yadda tafsirin nan zai gudana a cikin wannan wata. To insha Allah bisa ga abin da ya gudana, tabbas an samu nasarori masu yawa kuma an samu matsaloli wasu wurare. To dukkanin cikin bayaninsa shi shugaban majalisar malamai za mu ji ainihin nasarori da kuma wasu matsaloli da aka samu domin ɗaukar mataki a Ramadana na gaba in Allah ya kai mu. Na uku, akwai jawabin wakilin wakilin mai martaba ko kuma mai alfarma sarkin musulmi, wanda yake uba ne na wannan ƙasa, jagora na addini. Insha Allah akwai gayyata shi kuma zai zo wannan wurin domin ya gabatar da ainihin jawabinsa na jagoranci. Mun sani ba wurin ruhewa ya ba mu aiki, ko in ce ya ba mu assignment na shekara. Ya ce jama'a ƙasar Illela, muna da ɓatattar dabba da ta ɓace, don Allah ku yi addu'a ta dawo gida. Alhamdulillah an yi addu'a kuma ɓatattar dabba ga dukkan alamu ta dawo gida. Na biyu, na huɗu kuma muna tare da ainihin shugaba na ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Alai Siraju Alai Shehu Mai Bala, wanda shi kuma shine jagora ta fannin mulki na gwamnati ainihin a wannan ƙaramar hukumar mulki ta Illela. Shi ma zai gabatar da jawabi na uba jagora, wanda ainihin abubuwan da sun ka shafi addini da wanda ba ma na addini ba, yanzu Allah ta'ala ya aza mashi bisa kansa, kula da su suna ainihin kanshi. Don haka ya samu cikakken gayyata a wannan wurin, kuma Allah ta'ala ya kaddare ya halartu. Na biyar, muna da jawabin da ainihin shugabanmu har yanzu zai dawo, wato shugaba na wannan tahiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Malam Tahiru Ji Abubakar Illela, zai dawo ya yi jawabin godiya tare da kuma kammala faɗa ta cewa wannan tafsiri an rufe shi sai kuma wata shekara idan Allah subhanahu wataala ya kai mu. Wannan ba dagi ba ƙari, so abubuwan da za mu bi wajen gabatar da wannan tafsiri, rufe wannan tafsiri insha Allah. Ba tare da bata lokaci ba, zan yi amfani da wannan dama in gayyato shugaba domin ya ci gaba da bayanin sa. Wato na farko shine bayani akan abin da ya shafi zakatul fitri da kuma sallah ta idi da muke fuskanta gaba ba tare da daɗewa ba insha Allah. Shugaba, faddan mashkura insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم.
Alaikum assalam.
To, kamar da yadda bayani ya gabata, Allah ta'ala ya gwada mana a ƙarshe a kan wannan tafsirin da aka gudanar daga yadda aka faro zuwa inda aka tsaya, sai kuma mai yawancin rai da ni. Amin. Kamar yadda muka sani, ita dai wannan rayuwa babu wanda ya san yadda za a yi. Ta ɗaura haka muna tare da mutane da dama, da waɗanda muke gani a gaban mu da kuma wanda suke zuwa su halarto, an kai ƙarshe su tafi musu. Wasu da yawa yau ba su rai, suna ƙasa. To kamar su kuma za a iya samu inda ba da haka ba da mu ba ne. Ana maganar da za a ji kamar ba haka take ba. To haka take. Abin da dai a fatan mu, su da sun ka riga mu, Allah ya musu rahama. Allah ya karɓi ayyukansu. Allah ya musu rangwame. Allah ya ba su ni'ima ta kabari. Kuma da a baya gare su, in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. To wannan kenan. Kamar yadda sakatare ya ce, akwai bayani dama da muka rinta ƙarshen wa'azin da a cikin zakatul fitr. Da cikin zakatul fitr yanzu lokaci ne da kullum sai an yi magana a kanta, saboda ana cikin yanayin abin. Zakatul fitr zakka ce ta wajibi ga duk wanda ya azumi, amma ta yi ƙarin zama wajiba ga wanda yake da abin da zai ɗebe ta.
An ba da An ba mutum biyar.
Bayan ya ɗebe abincin iyalinsa na ran nan, abin da ya rage sai ya bayar a ciki.
ta hannun Masallaci wannan shi.
In kuma ya zama an yi
35 kenan cikin kowace
daidai wa daida, abin da aka rage a wannan lokaci bai wuce abincin da zai ci shi da iyalinsa. Bayanin malamai, wannan zakat ta tashi da zama wajibi a kansa.
35. An ba su ta hannun
Don ba zai ba da abincin da zai ci ba, shi kuma ya zauna da yunwa.
masallacin An ba da mutum biyar.
Saboda musulunci addini ne a wanda komai yana duban wanda ya an rungume da shi ba zai shiga cikin matsala. Saboda haka ta faɗi.
An ka ba su.
Amma misali in ma'aikacin gwamnati
mata. Sai da shi
yana nufin za a samu abin da zai saye.
Ok, dan ba da nashi da mutum tara.
To sai zama babu shi a daidai wannan lokaci.
Dan ba su da mutum tara.
To an ce yana iya rance ko ya ci bashi ya je ɗebe abin da zai fitar da wannan zakka.
Da kowane da dubu.
Amma in wanda bai ba su a ajiya ba, bai ajiye, bai ba da ajiya ba.
Ne masara da dubu.
Shi ke nan dama sai a haƙura.
Ba da goyon ba da kuɗi biyu.
Zakatul fitr fa'idodinta daga cikinsu, tsarki, tana tsarkake mai azumi saboda 'yan abubuwa da sun kai ta fitowa a lokacin da yake a cikin azumin. Tana tsarkake duk wata 'yar dauɗa nan wanda ta ɗan samu gare ta wasu laifuka. Sannan na biyu, abinci ne ga mabukata, miskinai da fakirai, abinci ce gare su. Don haka ƙarƙashin zamanta abincin nan, to sai shari'a ta ce an yarda kafin kwana 2 zuwa ranar sallah, kafin a tafi idi, da kwana 2 ko kwana 1 za ka iya fitar da wannan zakat, sai ka ba waɗanda sun ka cancanta. Kenan tun abin da muka yi sani da cewa jajibirin sarakunan da ran jajibirin nan, to duk nan kana iya fitarwa.
Mata waɗanda an ba
Kwana 2 ko kwana 1 zuwa ranar sallah.
An ba mata
Har zuwa sahiyar sallah kafin a tafi idi.
Ku nawa Ok.
Wannan shi a lokacin. Amma ko ba kai sauran kwana 2 ko 1, sahiyar idin nan dai ka tabbatar da kafin ka tafi idi ka fitar da ita. Ita ce zakatul fitr.
Ita ce Allah zai ansa, ita ke da garanti. Amma in ka bari har sai da an ka dawo da idi sannan ka fitar, to shi kenan an samu matsala. Domin zakka ta zama sadaka kamar irin kingin sadakokin da aka yi a kafin Ramadan da bayan Ramadan.
Ashirin da mutum 22 kenan.
Ina fatan mun gane.
Tara mutum tara.
A in Allah ya ga dama ya amsa ma, in bai gani ba ya bar ma abinka. Da garanti kenan, ka hitar da ita daga kwana 2 zuwa sallah har zuwa sayan sallah kayan a tafi idi. To Allah ya sa mu gane. Ana ba mutum guda adadin abin da rabon wajen mutum uku ko huɗu ko wuce nan, gwargwadon yadda aka ga buƙatar shi. Kuma ana iya ba kowane mutum rabon mutum. A kai ma wancan sa'i guda, a kai ma wancan sa'i, adadin gwargwadon abin da aka gani ya yi. A wannan kenan. Zakatul fitri wato ibada ta sunna ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta ma al'umma ta da suka yi azumi. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya yi. Ana fitar ma dukkan yaran ɗiyanka da ka haifa da matanka da ma yaran gidanka, ba kai ka aihe su ba, amma kai ke musu hidima, ƙarƙashin ka suke. To har da su duk za ka fitar musu in kana da su, in ba ka da kuma shi ke. Allah ya sa mu dace. To wannan taƙaice kenan ga abin da ya shafi zakatul fitr. To sai idi ba. Ita ma zuwa idi sunna ce mai ƙarfin gaske. Don haka a ranar ba namiji ba mace, kowa ya tafi masallacin idi. Da ka fita daga gida bayan ka ci abinci a wannan zakat, a wannan sallar idi, to ana son mutum ya ci abinci kafin ya tafi masallaci. Shi aka so. In ba abincin bai haɗu ba, to ka samu dabinai mara wutiri, ko dai ko ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai ko tara, ka ci, ka samu ƴan ruwan da ka sha, in ba masu sanyi ko waɗanda ake so, sai ka taka zuwa masallaci. Za a tafi ana kabbarori har a isa masallaci. Ana so hanyar da ka bi zuwa masallaci kafin ka yi ta gida ka lissafa wace hanya zan bi in tai masallaci, saboda in na dawo canza. Wannan canjin hanyar da an ka tafi, in za a dawo a biyo wata, Wanda yana daga cikin abin da aka hore mu idan da halin haka mu yi haka.
Banda gida.
Ya ba a kiran sallah a masallacin idi kuma ba a nafila.
Abin da an kai. Kasan mutane suna
Da an zo dai za a zauna a ci gaba da kabbarori har zuwa lokacin da liman ya iso. Liman na isowa sai kawai a tsaya a yi sahu yadda shari'a ta ce.
An tambaye da wani
Sannan sai a ci gaba da sallah. A bayan sallah kuma za a saurari huɗuba. A huɗubar nan za a dai yaba Allah, a yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a kwaɗaitar da mutane su aikata ayyuka na alkhairi, a kuma a tsoratar da su kada murnar sallah ta sa su auka a cikin abin da za su samu zunubai.
Dai biyar kenan Da kuɗi. Bar su dai buhu 5 dai buhu 5 na shi
Irin haɗuwar maza da mata ba daidai ba ne cikin wurin sallah, to sai a kiyaye. Don haka mata inda suke bi daban, inda kuma maza suke bi daban. Mata gaba ɗaya da mata, ko mace tana al'ada an ce ta tafi masallaci, amma in ta zo ba za ta shiga inda ake sallah ba, sai dai ta koma gefe guda ta tsaya saboda ta ji wa'azi, ta ga al'umma kuma ta ji wa'azi, saboda wa'azin da ake su ma da su a ciki a wannan huɗuba da za a yi shi ne wa'azin. A wannan kenan. Sai an ka ƙare, akwai buƙata a zan ka tsaya ana sauraron huɗubar nan. Akwai jan hankali mai yawa a ciki.
Akwai jan kunne a ciki. Irin wasa da ababen hawa da ƴan ƙananan yara da ake ba ababen hawa, uwayensu su ma akan ja hankalinsu a ranar a ce to Allah su ji tsoron Allah. Kada a je wurin murna kuma a dawo a mai su koma jinya, ko kuma a ɗora gargaɗin mutane a cikin makabarta. Suna murnar sallah kuma ana gayyata su zuwa makabarta. Kaga dai an gurɓata jin daɗi. Ko kuma a tai zuwa asibiti. Saboda me? Ƴan yara an ka ba da ba su iya tuƙi ba. Iyakarsu su hawa ɗaya suke yi suna masha'a su, su je su halaka kuma su halakar. Shi ma wani abu ne da a ran nan ana jan hankalin mutane. To ga shi ma dai an fara tun ba a kai nan ba. To Allah ya ɗauki mataki ya ku uwaye. Ku kuma ƴan yara kuma ku yi hattara. Babu wata sufiya ƙawa a kasuwa, kamar yadda ake sai da taya a sufiya. To babu ƙawa sufiya, ba ido sufiya, babu ainihin hauro sufiya. In kuma ka same su inda suke sufiya ne, to in ka je can sai ka yi wajen su Bashar. Sai an caje ka dubbai sannan a gama ma wani. A gani an ba ta abubuwa su wanda yake da ana gamawa shi kenan sai kowa ya bi hanya. A nan da ana so a yi wasu ayyuka na alheri da sadar da zumunta, a je a bin juna, a yi barka, a yi ma juna barka, a yi ma juna addu'a, abin da an kai Allah shi karɓa. Wannan su ake buƙata. Ba azumi ranar sallah. Yin azumi ranar sallah haramun ne. Kuma dukkan su sallolin da sallar wannan ta karama da kuma wacce babba a yin azumi ranar sallah. Don a yi ƙoƙari a kiyaye. Allah shi kiyashe mu. Allah sa mu yi daidai. Abin da ya shafi maganar idi kenan, kuma an sa lokaci ƙarfe 8:30. Ƙarfe 8:30. Ƙarfe nawa? Ƙarfe 8:30, insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan.
Na'am. Na'am.
Na ga gaba.
Imam, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda mun ka sani cewa gabar wannan jadawalin namu, Imam ya taɓo ta dukkanin ta gwargwado, insha Allah, da fatar idan kunne ya ji gangar jiki ita ma ta yi ƙoƙarin gudu ta tsira. Zan yi amfani da wannan dama gabanin ba shugaban majalisar malamai dama domin ya karantar da mu ko ya faɗa mana nasarori da kuma 'yan matsaloli da aka ci karo da su wajen tura malamanmu ainihin a wurare domin gabatar da tafsirai irin wannan kalar ainihin a ƙauyukanmu da wurare daban-daban. Shugabannin waɗanda aka azama kula da kwamitin marayu, kamar yadda 'yan uwa suka sani cewa dama ita wannan tafiya takan kula da wa'azi a cikin wannan ainihin wata, tare da kula da lalurorin marayu da ke cikin wannan gari na ainihin Illela da sauran wurare. To, 'yan kwamitin marayu da aka azama wannan lalura sun baka da wato wani ɗan jadawali na taƙaice na aikin da suka yi, na abin da aka ba su insha Allah domin su gabatar ga marayu. Sun ce insha Allah a dubarun da suka yi, kowace shiya ko kuma masallaci da ke wata shiya a cikin shiya 35 da ke cikin Illela, sun amso maraye ko kuma mara galihu mutum biyar, wanda sun baiwa ainihin mutum 189 tallafi na marayu ainihin a cikin abin da aka samu na wannan ƙungiya insha Allah a shiya 35. Wanda yake bayan wannan akwai waɗansu gidaje sanannu na ainihin mamatanmu, su ma an kai masu abinci, an kuma kai 'yan kuɗi ainihin tare da wannan abincin a waɗannan gidajen, wanda dai kuɗi da aka rabe tare da wannan abincin ya kai kuɗi naira 408,000, wanda wannan kwamiti ya rabe duka Allah. Bisa ga takaitawa, sun ce a sake yin kira. A cikakken rahoton su zai zo, wanda kila wani lokaci in an samu za a ba da cikakken rahoton ainihin aikin da suka yi, amma dai bisa ga takaitawa wannan shi abin da suka yi insha Allah.
Cikin marayun nan da suka, a cikin mutanen nan da suka ba shinkafa da kuma ainihin masara, kowanne mutum an samu shi mudu 2 na shinkafa da mudu 2 na masara, aka game wuri guda aka dunkule a matsayin nashi sachets wanda aka bashi a matsayin tallafi, tare da naira 2,000 da zai yi cefane domin wannan abin ya zama abinci. Bisa ga takaita, muna yaba ma wannan kwamiti, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka kuma sun ce da Allah ya kira ga 'yan uwa, tallafi da ake basuwa domin gudanar da wannan aikin, to Allah 'yan uwa kar su yi ƙasa a gwiwa, a ci gaba da ba da taimako fi sabilillahi. In Allah ya so, idan taimako ya samu, za a ji abin da ya fi wannan ko kuma abin da ainihin ya ƙayatar fiye da wannan, insha Allah. Da fatar Allah ta'ala shi muna jagora ya gwada muna ainihin baɗi. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan je ga jadawalin mu na gaba, shine bayanin ainihin shugaban majalisar malamai dangane da abin da ya shafi nasara da kuma rashin ta wadda ainihin aka samu a wajen gabatar da wannan tafsiri na bana, insha Allah. Kuma shi da za mu ga ainihin wuraren da suka yi malamai domin gabatar da wannan. Jazakumullahu khairan.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, jaddadar da godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yadda shi da amincewar shi ya ba mu damar kammala wato tafsiri na wannan santa tamu babba a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda wannan ɗabi'a ce wadda aka riga aka san wannan ƙungiya da ita na shirya majalisu ko santoci don gabatar da tafsiri a cikin wannan wata mai albarka. To, a wannan wata na Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda wannan dare dare ne na 27 nashi, wanda muna fata Allah ya ci gaba da karɓar addu'o'inmu da ibadodinmu da za mu ci gaba da gudanarwa da ma wa'yanda muka gudanar. To, bisa aikin da ita ƙungiyar Izala ta wannan ƙaramar hukuma tamu ta ɗora ma wannan majalisa ta malamai a ƙarƙashin kulawarta na tsara majalisu ko wuraren tafsiri a wannan ƙaramar hukuma. To, Allah Maɗaukaki ya taimake mu, kusan muna da santa wajen 50 ba biyu, tsakanin ta maza da mata, tsakanin waɗanda ake gudanarwa da maraice ko irin wannan yanayi na bayan kammala sallar tarawihi zuwa ƙarfe 10 da wani abu, ko kuma kamar yadda na ambaci na mata irin da sahi daga 10 abin da ya sama. Allah ya ƙaddarci mun samu santa wajen 50, kamar yadda na ce ba biyu insha Allahu ta'ala, na maza da mata. Kuma cikin iyawar Allah ta'ala, dukkanin malamanmu da muka tura waɗannan santoci sun samu halarta. Kuma Allah ya taimaka an gabatar da tafsiri yadda ya kamata ta samun goyon baya da haɗin kai na shugabanninmu na Izala na garuruwa da kuma 'yan kwamiti na gabatar da tafsiri a kowane majalisi daga cikin majalisai ɗin nan da aka gabatar da tafsirai. Shi na sa za mu yi amfani da wannan dama. Abu na farko shine godiya ga shi jagoranta wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta wannan ƙaramar hukuma tamu ta Illela, ƙaramar hukuma da muka yi ta addu'a ba dare ba rana, Allah shi ƙara mata albarka, Allah shi ƙara mata yalwar arziki, Allah ya kare mu ya nesantar da mu daga dukkanin abin da muke jin tsoro ko muke gudu a dare ko yini. Imamu Majalisar malamai awwalan tana godiya ga ƙarfafawa da kuma goyon baya da aka bata domin ci gaba da wannan aiki wanda anka aza mata na tsara santoci da kuma tsara mallamai da alarammomi don su yi su ba da karantarwa yadda ya kamata, daidai karantarwar sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga al'ummar musulmin wannan ƙaramar hukuma. Abu na biyu shine goyon baya, sannan kuma da jajircewa wadda Allah ya ƙaddarci ka yi ta shawarar da ita wannan majalisa ta bada na jagorantar ka ga wannan majalisi namu wanda shine babba a wannan aiki mai nauyi mai girma, da kuma majalisinmu na matan aure. Kuma cikin iyawar Allah ta'ala ka samu ƙarfafawa daga wajen Allah Maɗaukaki. Waɗannan karance-karance sun gudana ba tare da samun wata tangarɗa ba. Mu a matsayinmu na majalisar malamai muna godiya bisa karɓar kiran da mun kai da shawarar da munka bada. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ma rayuwa tsawo, shi ƙara mata albarka. Matsaloli na tsufa da rigingimu na rayuwa, muna fatan Allah shi yaye su. Allah shi baka ƙarin ƙarfin gwiwa, hususan ga wannan hidima ta addini har lokacin da za a koma ga Allah Maɗaukaki. Akwai godiya ta musamman ga alaramman shi, Alaramma Shamsu Ahmad Mai Ruwa, Mai Ruwa cikin jihar Katsina, yankin Funtuwa ko? Malam Shamsu, gaskiyar magana muna godiya, kuma godiya ta musamman. Ba wai ma magana jan baki ɗai ba, a'a, irin alamu ko in ce irin yanayi na hulɗa da al'ummanmu da kuma sakin huska da nuna ka zan ɗan Illela. Muna hira da shi cewa babu ɓangaren da bai tai ba cikin Illela, da wajen gari da tsakiyar gari. Da haka wannan mun fahimci gaskiyar magana ka riga ka yadda da wannan al'umma tamu, kuma muna godiya akan wannan da kuma kyakkyawan halaye da al'amura da suka yi ta gudana tun daga 'yan agajinmu har wata majalisa tamu wadda yanzu kamar ka zan ɗaya daga cikin mambobin wannan majalisar. Da haka muna roƙon Allah ya saka ma da alkhairi. Wayannan kyawawan ɗabi'u muna fatan Allah ta'ala shi ƙara mana su, mu da kai baki ɗaya. Yadda aka baro iyali da iyaye, muna roƙon Allah ta'ala ya ƙaddarci gobe war haka ka bugo mana cewa ka isko su lafiya. Wato akwai malamanmu wayanda suka ba mu haɗin kai da alarammominmu. Gaskiya godiya ta musamman tun daga zaune-zaunen da an kai ta yi ba dare ba rana, da kuma zuwa wuraren tafsiran da an kai ta yi aka kammala a jiya mafi yawancinmu. Gaskiyar magana malamanmu muna godiya gare ku. Muna fatan Allah shi ƙara ma rayuwarku albarka. Wannan aiki da Allah ya ƙaddarci muka zan wa'inda za su jagorance shi kuma su gudanar, to muna fatan Allah ya karɓan mana. Duk ladar da Allah ke badawa, Allah shi ba mu. Akwai su karan kansu shugabannin da anka tura mu wurarensu, sun yi iyayensu, tun daga shugaba na ƙungiya, shugaban malamai, shugaban agaji. Gaskiyar magana, bisa rahotannin da na samu, ba mu samu wasu dogayen matsaloli ba, duk da ɗabi'a ta ɗan adam bai rabuwa da matsala. To ko da dai akwai ta, bisa tsare-tsarenmu na bana, gaskiya la tusminu kuma wala tuguni. Don haka ba abu ne wanda sai mun zo mun yi ta bayanin kara itace ba. Muna fatan Allah Maɗaukaki ya maimaita mana, kamar yadda Bahaushe ka cewa baɗin baɗaɗa. Ba za mu gushe ba, muna ƙara godiya hususan ga 'yan kwamitin shugaba Wayanda suna ƙarfafa mana gwiwa game da tahiyar da tafsiranmu da kuma yanayin malamanmu. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, irin shi shugaban da sakataren shi da kuma mataimakin shi, ma'ajin shi da dai sauransu. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Wannan hidima ga da Allah ya gaji da mu. Akwai shugabanni na ƙauyukan da mun ka tai da kuma mawadatanmu, wayanda duk shekara ana kai ƙoƙon bara domin tallafa ma wannan ƙungiya don samun abubuwan da za ta gudanar da wannan aiki da irin aikin da sakatare ya bayani na wakilan da anka wakilta don su rarraba abubuwan da ƙungiya ta tanada ga marayunmu. To duka wayannan ayyuka da bazakkuni wannan ƙungiya take rawa. Bana mun ɗan samu tangarɗa na rashin isa wurarenku da wuri. To har yanzu lalurorin nan na ƙungiya, gaskiyar magana, suna nan. Kuma har yanzu buƙatar nan da ake da ita gare ku, gaskiya akwai ta, kuma babba. Ana buƙatar ga a ɗauki Ramadana ya wuce, buƙatocin nan da anka saba yi suna nan. Da haka muna fatan za ku waiwaya kuma za ku ci gaba da ba da taimakon ku kamar yadda kuka saba. Fatanmu Allah shi ƙara ma dukiyar ku albarka, harkokin kasuwancin ku Allah shi faɗaɗa shi. ‘Yan uwanmu mawadata da ba su gane falalar ba da dukiyoyinsu ba don hidima ga addinin mu, Allah ya ganar da su. Wayanda kuma suka gane, Allah ya ƙara ƙarfafa gwiwawunsu, ya nisantar da shaiɗanin aljani da shaiɗanin mutum wanda zai hana su wannan aiki daga gare su. A nan a taƙaice zan cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shugaban majalisar malamai, Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa, da yake lokaci yana tafiya, zan yi amfani da wannan dama ta sanar da ku cewa kamar yadda muka sani cewa an taimako kuma Allah ya ga an samu taimako. Muna tare da shugaba wanda aka zaɓa a matsayin shugaban fati na wannan ainihin tafiya, Alhaji Waziri Ibrahim. Taimako ya dole na kuɗi naira 100,000, Allah ya saka. Kuma sai mu kira addini na dole ya ba da naira 50,000, Allah ya saka. Ga girma shi an da shi ya ga shi ba ka ba. Allah ya saka. Ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allah zan kira ko kuma zan je da rawanin zai wajen jagora uba wanda ke wakiltar ainihin mai martaba kuma mai alfarma Sarkin Musulmi a wannan wuri wajen wannan tafsiri. Dama yake hanyar su ne, insha Allah mun kama ne muna kama to shi ta kawo gare ka, mai alfarma kuma wakilin mai alfarma Sarkin Musulmi, domin gabatar da jawabi. Kamar yadda muka kuma da mutane cewa ba da kamar a kai ka ce ba Yadda tana can tana yawo.
Lahiya.
Allah da iko ne mai ta addu'a, mai ta addu'a Allah ya
Wannan ya ta yi ta yi ta yi. Ta yi ta yi ana ta jawabai.
Jawabi gare shi. Jawabi gare shi.
Ko baka da jawabi ha?
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن يجد وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, yau muna ranar 26 ga watan Ramadana, watan addinin Musulunci, wata na tara daga cikin ƙididdigar watannin Musulunci guda 12 na hijiran manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, muna da shekara 1447. Kuma shi ya yi daidai da 16 ga watan uku, watan miladiyar Annabi Isa alaihi salamu, shekara 2026. Bisa ga wannan, a madadin al'ummar Illela da masarautar Illela da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ga baki ɗaya, muna miƙa kyakkyawar godiyarmu ga Allah Subhanahu wata'ala da ya gwada mana wannan rana domin rufe ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma da anka gudanar a wannan ƙasa tamu ta Illela.
Sanin kowa ne tafsirin Alƙur'ani mai girma aiki ne na alheri kuma wanda ke jan mutane ga aikata alheri. Kenan duk lokacin da anka ce ga wa'azi na Alƙur'ani, to an ga mutane suna tururuwa suna zuwa, to tabbat wannan shina nuna cewa jama'a suna bisa ga lamari na imani. Da Allah subhanahu wata'ala ya ce, "Fazakkir inna zikra tanfa'ul mu'minina." Ai wa'azi, dama wa'azi shina amfani da masu imani. Duk wanda kuka gani nan, to shina da imani, shi yasa ya tafi wannan wuri. Bisa ga wannan, muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba da dama ta aiwatar da wannan aiki na alhairi ga al'umman mu. Kuma muna fatan Ubangiji Allah shi ba da ikon yin amfani da abin da aka karantar da mu. Saboda Allah subhanahu wata'ala ce shi yana cewa, "Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa." To muna fatan Ubangiji Allah ya sa mu cikin waɗanda sun ka wa'aztu da abin da mallamai sun karantar da mu a cikin wannan wata, wanda lalle tabbat an samu alhairi a ciki, kuma rabuwa da wannan alheri da yake alhamdulillahi ba wai an gama ne ba, ko kuma a ce daga yanzu an bar wa'azi. Muna tare da mallaman ga, kuma wannan shi zai nuna mana cewa mu ƙara yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala in mun ka dibi wannan wuri da muke ciki yanzu. Amma ka duba, muna tare da shugabannin siyasar mu na nan Illela, kuma 'yan ainihin Illela. Muna tare da jagoran mu na ƙaramar hukumar mulki, zaɓaɓɓen ciyama na ƙaramar hukumar mulki ta Illela, kuma ɗan ainihin Illela. Muna zamane tare da mallamanmu waɗanda su ne hitillu ga al'umma, da arraman da ka ja da mallamin da ka fashin baki, duk namu ne, saɓanin da wuri da wani waje aka zo a kawo mana. Sai bayanin da sakatare ya yi na cewa bara na ambaci cewa akwai dabban mu da ta kubce, wadda na ce muna buƙatar mallaman ga da ya zan Allah na karɓar addu'arsu bisa ga yaƙinin mun yi imani da haka, to su yi mana addu'a. Kuma malamai sun yi addu'a, sai gashi Allah ya karɓi addu'ar tasu. Dabban mu an yi tare-tare ta faɗa cikin gida. Cikin gidan da ta faɗa yanzu an samu ta yaggwai ta kowane ɓangare, an ba mu yaggwan nan ga hannuwa an riƙe. Abin da ya rage, wanda makullin gida yake, muka jira shi buɗe gida. Muna da wanda ya saba da ita don shi ya taɓa kiwon ta nan. Idan Allah ya kaddari yanzu ana buɗe gida, shi zai shigo gaba ta biyo shi baya, shi dawo shi isko ta ga turki, shi dawo shi kawo ta ga turkin ta shi daure. Kuma muna fatan malamai addu'o'in da kun yi Allah ya karɓa. Muna fata a ƙare muna addu'o'i Allah shi kawo ta ga turki, mu tabbatar da tana ɗaure domin a amfana da ita, a sha nono, a ci nama, a yi duk abin da ya dace. Muna fatan Ubangiji Allah shi ƙara mana jagora. Waɗannan malamai namu da Allah ka ba mu masu jin tsoron Allah kuma masu daidaita suwa bisa ga tafarkin ka, Ubangiji Allah shi ƙara musu daraja kuma shi ƙara musu albarka. Shugabannin da ka ba mu waɗanda muke tare da su masu ƙoƙari da sha'awa ta taimaka ma addinin musulunci, Ubangiji Allah ka ƙara kama hannayensu domin taimaka ma addinin musulunci. Muna fatan dukkanin wanda ya zo nan, mata da maza, Ubangiji Allah ka saka mu kowa da alkhairi. Abubuwan da an ka saurara na wa'azi, Ubangiji Allah shi wa'aztar da mu kuma shi samu yi amfani da abin da aka karantar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
A insha Allah wani da wani gaba jagora kuma wakili na alfarma sarkin musulmi a wannan ainihin addu'a don wannan tafsiri na wannan shekara insha Allah. Kuma da yake lokaci yana tafiya, za mu jira zuwa ga shugaban mu na gaba ɗaya, wato zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Alhaji Turaji Alhaji Shehu Mai Fara, domin gabatar da shi ma na ake bayani na jagora ainihin na wannan ƙaramar hukumar mulki ta Illela. Allah ta'ala ya jagora masha
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma wakilin mai alfarma sarkin musulmi a masarautar Illela, shugaban JIBWIS na ƙaramar hukumar mulkin Illela, kuma mai jagorantar wa'azi a wannan santa, Shugaban majalisar malamai da sauran malaman da ke nan, jama'a maza da mata, assalamu alaikum. A yi hankuri na protocol muna wanda mun riga mun saba. To za mu fara yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komi wanda ya kaddare mu da ganin wannan rana ta 26 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, wanda ya daidai da shekara ta 2026. Allah mai kowa mai komi ya kaddare mu da samun halarta wannan rufe tafsir na ƙarshe. Kamar yadda aka gabatar, shugaban majalisar malamai ya bayani, an tura malamai santoci da dama kusan santa 48. Da fatan Allah ya saka waɗannan malaman da alkhairi. Allah ya sa abubuwan da suka faɗakar mu yi amfani da su. Muna roƙon Allah ya shi kaddare mu da sake dawowa a wannan wuri da sauran wurare domin ci gaba da sauraron tafsir. Daga ƙarshe ko bayani na gaba shine jan hankali ya kira ga 'yan uwana jama'a da ke nan wurin da waɗanda ba su nan. Mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da yi wa ƙaramar hukumar mu addu'ar ƙarin samun zama lafiya. Kowa ya sani inda aka fito zoki yanzu, alhamdulillah abubuwa sun yi dama sosai. Amma ba shi zai sa mu yi zaune ba mu ce za mu manta da irin abubuwan da suka faru baya, ba za mu ci gaba da addu'a ba. Duba da irin yadda abubuwan ke ta yunƙurin ƙara tasowa a maƙwabtanmu. Saboda haka mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da yin addu'a wa ƙaramar hukumar mu ta neman Allah ya ba mu zaman lafiya ko ya ƙara mana zaman lafiya. Ƙaramar hukumar mu da jihar mu da ƙasa da baki ɗaya. Bayan da haka sai kira ga sauran jama'a. Akwai wasu ɗan matsalolin da ke faruwa nan da can, wayanda sanin kowa ne, musamman na ɓata gari. In wancan babban matsala ana ganin ta kau ko ta ragu, to akwai ɗan ƙaramar matsala wadda ita ma tana iya zama babba, musamman na miyagun ko ɓata garin da ke shigowa, wasu maƙwabta ne, wasu kuma 'yan gari. Ana samun matsaloli sosai. Za ka ga ɗan gari ya je ya aikata wani abin da ba daidai ba, fannin sata ko wani abu wanda ba daidai ba, amma sai ka isko wasu mutane wanda sai ka yi mamaki sun jagoranci wajen tahiya cewa za su yi tsaye a saki wannan, musamman yan an kare shi ko yan kama shi ko kuma su kare shi, wanda kuma wannan abubuwa suna ƙara haifar da abubuwa marasa daɗi a cikin wannan gari. Kuma jama'a sai mun ƙara kiyayewa. Wato abubuwan da ƙara faruwa ko suka faru baya, muna ganin wasu abubuwa aka ɗauka su ba komai ba, suka zo suka zama wani abu, suka wahalar da al'umma, suka wahalar da al'umma. To suna nan suna ƙara faruwa kaɗan kaɗan. Idan kuka ci irin rahotannin da ke fitowa daga jami'an tsaro, yau an kama wannan da laifi kaza, gobe an kama wannan da laifi kaza, kuma ka ce irin wanda ke zuwa amsa ta kuma kamar haka nan, abu sabon mamaki. Ko ba mu ne muka fito wuraren da ba an yi lokacin da tafsir irin haka ma yana wahala tsayawa da sauraron ko kuma a yi. So jama'a sai mun dage, ba hukumomi ba ko gwamnati da ake bari da aiki, mu ma dole sai mun tashi tsaye domin kama ma gwamnati da hukumomi wajen ba da bayanan sirri, ko kuma idan aka samu mutum da laifi an tabbatar da yayi, a yi tsaye a bari a hukunta shi. Ko a yau ɗin nan da nake magana, akwai wani wanda aka kama ya naɗa wayar makabarta ta yamma. Ya naɗa wayar makabarta, ana tambayar shi ni a dalili, ya ce rashin sallah da sauran wurin sallah. Wanda kuma sauran jama'a, idan aka ce kuma yau an je wajen wata jana'iza, jama'a suka diba suka ga babu a wannan wayar, za a fara faɗin cewa ba a kyauta ba, ba a kyauta ba, ba a kyauta ba. Bayan kuma ya kamata a sa idanu sosai. Wannan wanda aka kama ya naɗa wannan wayar makabarta ba ko ɗan gari ba, ko bai da wata hujjar da ya faɗi bayan cewa bai yi lalurorin sallah ba. Su ma kansu wayanda ke sai ire-iren waɗannan abubuwa ya kamata su kula su ji tsoron Allah. Imamu ya sani mun daɗe dai maganganu kan neman mutane waɗanda za su zauwa gwamnati ta ɗauke su aiki domin kulawa da makabartar yamma. Amma ina ganin Allah so ya yarda an kai wata 3 yanzu, ina ganin ban mance ba, Imam. 3 ko fiye ma. Amma an kasa samun mutane da za su yi saboda Allah. A ɗauke su aiki, gwamnati za su gaba da biyan su albashi duk wata, su ɗaya ci gaba da kula da makabarta sa idanu, amma abu ya gagara.
To, yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sawa ire-iren waɗannan ɓata gari suna zuwa su yi amfani da wannan dama ko su naɗe wayar makabarta ko su kwashe wasu abubuwa. Amma da akwai masu kula da in Allah ya so ya yarda, da waɗannan abubuwan ba za su faru ba ko za su rage. Baya ga haka, an ɗan tunatar da ni game da dokokin da aka sa, wanda ita masarautar Illela ta zauna da malamai da masu ruwa da tsaki wanda ya kamata su ga dokokin da ya kamata a sa a cikin garin Illela domin gyara tarbiyya da sauran abubuwa. Suka je suka kai ma ƙaramar hukuma, mu ma muka zauna, majalisar ƙaramar hukuma ta zauna tare da masu ruwa da tsaki, aka tabbatar da wannan dokoki. Muna kira ga jama'a da su kiyaye da dokokin nan da an kasa, domin waɗanda suka zauna suka yi dokokin nan mutane ne waɗanda duk yadda muke son ci gaba kuma ganin wasu abubuwa na dacewa sun yi mu sani. Saboda haka akwai ana kira ga jama'a da su yi ƙoƙari su kiyaye da waɗannan dokoki. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara zamanar da Illela lafiya, ya ƙara kawo mana zaman lafiya da ci gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kawai ya tara mu a wannan wuri, Allah ya sake tara mu a wani lokaci na baɗin baɗaɗa kawai ya duniya ambata domin ci gaba da sauraron tafsir. Kamar yadda muka taru nan lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Insha Allah, da yan uwa ba tare da ɓata lokaci ba, da yake lokaci yana tafiya kamar yadda ce, za mu sake dawowa ga shugabanmu na wannan tafiya, insha Allah, mu yi bayani na ainihin shi game da wannan jadawalin da Allah ya sa. Imam shi ne zai yi jawabi na farko, godiya dai ta musamman ga dukkanin jama'a da suka halarci wannan wurin da waɗanda suka ba da taimakon su ga cewa wannan lalura ta gudana na cikin gida da na wajen gida. Wato yana da waɗanda aka nemo taimako a gare su, waɗanda suka sa jininsu da jikinsu da abinsu duka aka gudanar da wannan aikin, duka aka saka mana alkhairi da waɗanda aka shi insha Allah da bakin shi shugaba da nan sai ya yi kuma ya da rufe wannan tafsiri, sai kuma Allah ta'ala ya wata ambaci cikin rayuwa ta kai.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم جماعة المسلمين. To, godiya a farko ita ce godiya ga Allah ta'ala, wanda duka da kaddara sun muka samu waɗannan abubuwan sun gudana. Ya Allah, muna ƙara gode maka. Ka ce ya gode za ka ƙara. Allah ƙara mana himma kuma ka yarda ka karɓi abin da muka gabatar. Kuma ka sanya shi a cikin mizanin kyawun ayyukan. Allah ka sa mu sakamakon sai ya zama aljanna firdausi. Kullum waɗanda aka gaba su ma suna da kyau da aikinsu suka yi. Ko ba a gode ba, ba su jin komi. Amma godiyar na ɗan ƙara zaburar da su da kiyaye don sa ana kula ke. Haka shugabancin mu na wannan tahiya tun daga national level, wato tun daga mataki na ƙasa, ya gangaro mataki na jiha, ya gangaro mataki na ƙaramar hukuma. A wannan ɓangare, muna yi musu addu'a bisa ga irin rawar ganin da suka yi, da irin hoɓɓasa da lokacin da tsawon suka waɗannan shirye-shirye, kuma da ƙoƙarin haɗa danƙon zumunci, ba wai a cikin ƙasar Najeriya ba kaɗai, har da maƙwabta. Tura malamai ko ina, lungu da saƙo, har maƙwabta su je su yi wa'azi a daidai irin wannan lokaci. Kuma kunnen su da idanunsu yana buɗe, suna ji, suna kuma gani. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allah shi tsawaita mana rayuwarsu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kare su da kariyarsa.
Haka ma shugabanni na jiha, haka shugabanni na ƙaramar hukuma. A ɓangare ɗaya muna da shugabanni, akwai na ƙasa, akwai na jihohi, akwai kuma na ƙananan hukumomi. Yanzu namu shina rufe baki ne daga jawaban da ya yi, kuma mun ji su, kuma mun fahimce su, kuma mun ji daɗin su. Su ma suna buƙatar a yi musu addu'a. Ya Allah, ka kama hannayensu su duka, ka taimake su, ka tsare su. Nauyin da yake kansu na al'ummar da suke wa jagoranci, Allah ka taya su sauke su. Inda suke da tangarɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ka daidaita musu. Dan adam kowa bai rasa kuskure, ba wanda ya rasa kuskure, ba shi. In ba manzon tsira ne da salawatullahi wa salamuhu alaihi. Amma komi kyawu, komi kirki ka ko, to wata rana cikin ta sai ka tuntuɓe. To tuɓa-tuɓansu a jagorancin da suke yi, muna fatan Allah ya gafarta musu, kuma ya ba su ikon gyara. Kuma Allah sa damuwarsu, damuwarmu, abin da ya dame mu, Allah ya sa ya zama shi abin da ya dame su. Abin da muke jin daɗinsa, Allah ya sa ya zama shi suke jin daɗi. Allah shi tanye su, ya kare su. Inda za su faɗa mana tsintsa abin da ke faruwa da muke ganin su, wallahi tallahi sai mun tausaya musu. Wallahi. To amma in ba kama ta yi ba, ba ka iya jin komai, kuma ko ta kama akwai abin da za a ɗan yada ma kaɗan, kuma akwai wanda ba a yada ma shi. Amma dai suna ɗan ciki ne, saboda haka muna roƙon Allah ya kama musu, kuma Allah ya ba su haƙuri. A sauran jama'a talakawa kenan. To su ma suna buƙatar, muna buƙatar addu'a mu ma. Allah shi taimake mu. Allah shi sa mu iya yin ɗa'a da biyayya ga duk abin da shugabannin nan suka kawo, wanda lalle amfaninmu ne, zai yi amfani gare mu ma bisa gare su. To Allah ya sa mu iya ɗa'a da biyayya ga dai wannan abu. Yanzu daga ciki akwai abin da ya faɗi. Ɓangaren da ya shahi a dokokin nan da aka sa don a sassauta mutane wahalolin da suka yi. Wanda wahalolin nan in an ƙyale mutane da su, to sai sun kai inda za su rasa inda za su sa kansu. To, ga su ya faɗa mana. Mu namu shine mu yarda mu goyi baya. Don mu an kai, kuma mu za su yi amfani. To Allah ka taimake mu. Kuma tuni na san wasu sun gwada tsawonsu, amma kuma an lankwashe su. Akwai 'yan sai na gani a lalura. To wasu sun gwada sai sun gani amma ba su gani ba. An dai gane masu, masu hankali sun gane masu, sun kuma tabbatar da gaske haka ne. To haka abin shi na nan. Allah ta'ala ya taimake mu baki ɗaya. Sannan kun ji abin da an ka faɗi. Galibin duk waɗanda abin da an ka faɗi ya shahi matasa. Matasa su suke da wannan. A tsallaka gidan mutum, a yi mai ɓarna da dare ko da rana ta fuska daban-daban na cutarwa. Kuma dai don ɗaya a zama abu kaza, to ba wanda zai iya zama abu kaza da zalunci. Wallahi tallahi bai kai labari. Babu wanda zai sa zalunci a gaba na kowane kala sannan shi kai labari. Saboda haka barin sa shine hidima tsarki, ka yarda da kason da Allah ya baka, kuma baka barin duniya sai an ka riƙe wannan kason da aka baka. Don haka gaugawa ka ba ta sa ka kai gare shi, in ma ka ga ka kai gare shi to bai daɗewa. Yanzu mutum ya kai mutane ana da ya kariya ko don dabbobi ɗaya a so waya a gewaye makabarta, wani kawai je ya bi dare, ya je ya bi dare, ya je ya naɗe ce zai kai ma jari bola. Wannan jari bola.
Wannan jari bola, wannan jari bola, wannan jari bola. Wallahi tallahi suna da aiki. Yan jari bola, ku yi haƙuri. Gaskiya, gaskiya dole a faɗe ta. Na farko dai mun samu mahaukata. Akwai waɗanda yake garin Allah na waye bisa bola haka ganin su. Ku saurara ku ji. Allahu akbar. Wato ku saurara ku ji. Bola bene ne, gida irin wanda ɗan adam ka yi shi alfahari da shi. To bola gidan shaɗanu aljanu. Duk wanda ke zure mata sai ya haɗu da su. Don haka ƙarshe ne za ka isko ya zama matsala ga al'umma. Uwaye, amana a Allah ya baku na ɗiyan nan, ku kiyaye su. Wallahi tallahi sai ya tambaye ku. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkanin ku makiyaya kuke. Wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ku kiwon da ya baku na waɗannan 'ya'ya. A ana kabarin ɗanka kawai shi bai da hanya, bola ita a wurin zama ne. Wasu ko sallah ba su yi. Don ma ba su ko sallah ba ta ma zama wajibi a kansu ba. Amma haka za su zo sun zama wasu iri. To Allah shi kama mana. Ku yi haƙuri ya ku bayan Allah. Wallahi shugabanni duk inda kun san irin yanayi da suke samun kansu a ciki saboda ku, wallahi da kun tausaya musu. To Allah ya ba mu haƙuri da mu da su baki ɗaya. Kowa na da gudunmuwar da yake ba su, kamar yadda ya ce jami'an tsaro suna da aiki, kuma da ba su iya ganin komi, amma ku kuna iya ganin komi, don ni in ban gani ba kai kana gani. Shi ma can bakin inda suka iya gani kawai, amma dai tun da gari ba nasu ba ne, aiki ya kawo shi, to akwai inda bai gani, har shi gama zamani ne na aiki ta bai gani wurin ba. To amma kai in ka gan shi, to sai ka zo ka kwalbata. Ba kai munafuci ba, munafuci ba ne wannan. Ka je ka isar da abin da kai ba ka iya magani ne, amma akwai inda aka magani ne. Kuma su suna da doka a gare su cewa fa ba a bayyana sirrin wanda ya zo ya kai sirri. Su ka'ida ta gare su. Saboda haka, da Allah a ba da goyon baya. To, Malam Salahu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi godiya ga abubuwa. Kuma ni ɗan tusawa dai na ne. Amma dai idan duka labarin bai yi da tunwaye ba, in bai yabi yan agaji ba. Saboda ku saurara ku ji, yan agaji duk inda za a wa'azi da irin wannan da wani, su ne advance party. Kuma da ka ga mutum da tabo ɗaya biyu ka san abin da za a yi. Su ne poster. Sannan su ga riga, kuma kowa in an ka tashi gaba ɗaya su aka bari. Su ka fara isa kuma su zama na ƙarshe. Saboda haka mutanen nan wato suna da buƙata na a taya su addu'a kuma a jinjina musu. Suna yi wannan aiki ba kuɗi ake ba su ba, suna yi fi sabilillahi. To Allah ya saka musu da alkhairi. Dukan su gaba ɗaya, tun daga sama har ƙasa. Allah ya saka da alheri. Duk aikin da aka sa su da mutum da komi da girma ne da komi. Yanzu in ka dubi irin su shugaban agaji na nan da aiki ne da komai. Ka dubi irin waɗanda yake na detachment na tashoshi daban-daban. Kowane su kullum cikin aiki yake. Su sa aljihun, su sa na aljihun su kuma su sa ƙaryansu. Haka suke. To Allah shi biya su. Allah shi ƙara musu haƙuri. Allah shi ba su juriya. Yan midiya yanzu ganin duk kullum kana ganin yan tuka yan ga kakkahe ga su nan. Ana ta juya nan, ana ɗauke kayan ga duka. Don a isar da shi a watsa shi ga al'umma. Wannan shi ma ba ƙaramin aiki ba ne. To su ma 'yan midiya Allah ya saka musu alkhairi. Allah shi ba su ikon watsa abin da yake shi ne na hakika. Ba zaluncin kowa ciki, babu ainihin ba wani don a ba wani haushi ko don kaza. Allah ta'ala ka tace aikin nan nasu, ka sa su yi su don neman yardarka. Wannan Akwai waɗanda su sakatare ya ambace su, duk sanda wani abu ya tashi an ka neme su, wasu ma ba sai an nema ba, da sun ji ana magana. Akwai matasa, akwai matsakaita, akwai manya a ciki, suna ɗiba abinsu a dai aljihunsu su bayar, saboda dai a je a yi gudu a gudanar da abin da ake so a gudanar da musulunci. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma aji aji su da akwai manya masu ba da manya, akwai matsakaita masu tsakaitawa, akwai 'yan ƙanana masu iyakar nasu ƙoƙari, akwai waɗanda haushi ma suke ji, su ba su da abin da za su ba su. To Allah ya ba kowa ladan niyyarsa, Allah ya ba kowa ladan niyyarsa. Bari in tsaya, amma dai bari in tuwaye da gaisuwa da jinjina ga manyan baƙi da muka gayyato kuma suka amsa gayyatar, suka zo suka saurara, suka ba da tasu gudunmuwa ta addu'a gare mu baki ɗaya. To kuma muna musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Shugabancin da suke yi, Allah ya kama musu, Allah ya shi raba su da shi lami lafiya, Allah ya sa ya zama sanadin samun tsiran duniya da lahira, Allah ya albarka gare su da zuri'arsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma yanzu za mu ba Alaramma abin magana ya yi mana wato addu'a wadda ta game gaba ɗaya. Sannan ya yi sannan sai ya yi mana da mutane da ko insha Allah da asuba da ba da izinin Allah. Idan aka kare da addu'a, da Allah kowa ya ga wurin da yake a yi ma mai ba da wannan kai ko hanya sai sun fita, sai sun fita, da Allah kowa ya kama yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.